Ba scam bane, ba kuma za ka sa kuɗinka ba. Yadda za ka dinga samun ₦5,000 free ba tare da ka sa ko sisi ba. Ka tsaya ka kasance da ni step by step. Da yawa za ku ga idan ana kawo irin wannan update ɗin, wasu za su dinga cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Kar ka sake ka yarda da wanda yake cewa ƙarya ne, ka bari sai ka jarraba abu da kanka ka tabbatar. Za ku kasance da ni step by step domin ku ga kuma yadda za ku yi making na kuɗi a cikin wannan sabon free platform. Amma kafin mu je kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farko zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo, idan da dama ka share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka yi haka, duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Ko kamar yadda kuka gani, bari in shiga cikin app ɗinmu na Afribeza. So kamar yadda kuka gani, wannan shine update legit wanda za ka iya making na kuɗi ta hanyar amfani da WhatsApp. Matuƙar kana da kayan aiki, tabbas za ka yi making sosai ta hanyar amfani da WhatsApp ɗinka. So misali, imagine a ce kana da, misali, bari mu nuna muku ma withdraw na mutane na wanda suka cire kuɗaɗe sosai. Idan na shiga ɓangaren team ɗina kamar yadda kuka gani, so za ku ga ga wani mai ID number nan, wani 12121. So za ku ga shi ne first kamar yadda kuka gani a cikin mutane na wanda suka yi amfani da shi, ya cire 18,162. So kuma har yanzu yana kan making ne kamar yadda kuka gani. Ga kuma na biyu, za ku ga gashi nan ya cire ₦12,000 da wani abu. Ga kuma na uku nan ya cire ₦11,700 da wani abu. Ga dai shi nan sama sama masu 5,000, 6,000, 4,000, 3,000, 1,000. So duk dai ga su nan da yawa a ciki. So za ku ga ga masu dubu uku uku nan, 2,000, 1,800, 1,600, masu dubu ɗaya ɗai, ga shi nan. Minimum abin da za ka iya cirewa shi ne daga ₦1,000. Kuma imagine idan kana da WhatsApp da yawa, a WhatsApp ɗaya idan da zan nuna muku saƙon da na tura, so za ku ga wannan saƙonni ne da na tura, iya saƙonni ɗaya da WhatsApp ɗaya, amma na yi amfani da WhatsApp Business ne. Kamar yadda kuka gani tun daga kan nan gurin ga saƙon, daga kan wannan saƙon, ga irin saƙon da ake tura, da suke turawa nan idan ka tura saƙon, irin wannan saƙon. So tun daga nan kamar yadda kuka gani, ga shi nan wajen sama da 30 ga shi nan da WhatsApp ɗaya, amma ku dinga amfani da WhatsApp Business ne. Da WhatsApp ɗaya kuna gani dai ko? So a iya wannan saƙon bai fi tsawon minti 1 ba wannan saƙon da na tura shi. Kamar yadda kuka gani, ga shi nan har yanzu ban zo ƙarshe ba. So ga shi nan sun haura 30 saƙon, sun kusa 40. So da iya WhatsApp ɗaya na yi amfani da WhatsApp Business, kai ma ka yi amfani da WhatsApp Business. Ka yi amfani da WhatsApp Business in kana da layuka da yawa. Iya wannan saƙon kuma bai wuce minti 1 ba da na yi amfani da shi na tura wannan saƙon, ya ba ni ₦600 da wajen 70. Ka ga imagine idan kana da layuka da yawa kuma kana amfani da WhatsApp Business. Misali, imagine ka tura saƙo sau ɗaya a WhatsApp ɗaya, ka samu ₦672 biyun nan ko ma sama da haka. Daman ₦800 ne per task na WhatsApp ɗin, ₦800 ne. So ya danganta da yanayin saƙon da ka tura. Idan kana da layuka da yawa kuma kana amfani da WhatsApp Business, ka samu cloner irin multispace ɗin nan, idan ka buɗe wannan ka cinye, ka yi log out, ka koma ka sake sa wani sabon layin. In kana da layuka da yawa, so na rantse da Allah a rana za ka yi making na kuɗin da ba ka tunani ta hanyar amfani. Na gaya muku wannan saƙon guda ɗaya a sau ɗaya kuma bai wuce minti 1 ba da tura shi, ya bani ₦672, kuma saƙon guda ɗaya ne. So bari in yi back kamar yadda kuka gani a nan gurin. So kuma kuɗinka yana kaiwa ₦1,000, za ka iya kai withdraw. Kana danna akan withdraw button, ka danna akan receipt ɗin nan, za ka zo ka danna akan withdraw. Ga yanayin withdraw nasu nan, za ka yi setting da bankin ka in baka yi ba. In baka yi setting da bankin ka ba, ga wata alama nan a saman nan. So in kuma ka yi setting, za ka iya canza wani ga wani. In kuma baka yi setting ba, ga wani alama nan a nan sama, wannan alamar sai ka danna kanta kamar haka, zai baka dama ka yi adding da bankin ka. Ka saka bayanan bankin ka komai da komai. Idan za ka yi withdraw, instant za ka ga withdraw ɗinka ya sauka. Ga nan ka sa bank code, misali sunan banki First Bank, Opay da dai sauran dai Wema da dai sauransu, duk ga su nan. Akwai bankuna da yawa. Sai ka zaɓi name of here, sai ka zaɓi sunan da ke kan account ɗin naka ka saka, sai ka sa bank account, number account naka. Idan ka withdraw, immediately za ka ga ya shigo. So muna godiya da kasancewa da kuka da Uzairu TV Village. Idan tambaya ajiye a comment section. A ci gaba da aiki, a nemo su masu mai. Wannan update shine best a yanzu dai da muke da shi. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.